الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, muna cikin littafin hajji har yanzu. Za mu tashi babi na 117 da 118, babu man nahara biyadihi, watan babin mutumin da ya yanka ko ya soke a abin hadayansa ko layyansa. Duk da dai nan ana magana na hadayan ne, ko da yake an faɗi duka biyun da hannunsa. Kamar yadda muka sani, sunna shine saboda qurban ne, ibada ne, so sunna shine mai yanka ya yanka da hannunsa. Idan bai sami daman yankawa da hannunsa ba, to a yanka yana tsaye, a yanka yana tsaye. Amma ba sharaɗi ba ne, sunna ne. Saboda kada yanzu masu zuwa hajji kuma sun ga ga yanda ake yi su je su ce sun dage. Saboda akwai sunan da yawa wanda sunnoni ne, amma yanzu saboda mashakka, ka san almashaqqatu tajlubu taysir. Wannan ka'ida ce sananniya cikin alqawaidul fiqhiyya manya guda biyar ko duk wahala tana jawo sauƙaƙawa, ko wahala yana jawo sauƙaƙawa. A ka'ida misali, dabban da zaka yi hadiya da shi ma sai ka koro shi tun daga inda zaka ɗauki ihraminka, shine me yake cewa tun daga miƙati ka koro shi. Mun dai karanta duka wannan da a baya, yanda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya jahaza tun daga gidansa. Wannan shine sunna. Sannan kuma daga cikin sunna ma ka tsaya da abin yankanka a Arafa, yana cikin sunna shi ma aiko ka tsaya ka je a Arfa, wajen tsayuwan Arfa kana tare da abin da zaka yanka. To amma kaga duka wannan yanzu ba zai yi wa mutanen ma ba sami isasshen waje ba, mutanen ma ba su da waje. So saboda kaga duka wannan saboda sunan ne, to kuma da yake ma sunan ne wanda suke gairu ma'qulatil ma'ana, kawai dai asalin su shine khudhu anni manasikakum. Kamar yadda zamu ga Sayyidina Abdullahi ibn Umar yana nuna wa wani a lokacin da zai nahar din dabban sa a tsugune. To a ka'ida mutum ya yanka da hannunsa, ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi duka biyu, ya yi nahar da hannunsa kuma ya sa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin sanannen kissan nahar ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali, ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin guda 100 ya nahar ɗin 63 adadin shekarunsa sallallahu alaihi wa sallam da hannunsa, sai kuma ya bar ragowan 100 ɗin, cikon 100 ya bar Sayyidina Ali ya wakilce shi cikin yi. Wannan ma dai duk yana cikin wato nuna girman matsayin Sayyidina Ali a cikin al'umma, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsayar da shi a wajensa a cikin abubuwa da yawa, yake aje shi, watan yuqimuhu maqamahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka gani ga sunan dai ba su da iyaka, kamar ranan hijira, kamar wajen mubahala, kaman wajen lokacin da ya aike shi a hajjin da ya aika Sayyidina shekara ta 9, haka dai sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ga yanan ma dai gaba ɗaya a Ghadir ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, ko? Wasu da an fara faɗin falalan Sayyidina Ali sai idanunsu zazzaro. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah kada ka kama mu da abin da safihan cikin mu suke aikatawa. Haddathana Sahal ibn Bakkar. Ya kamata mu sabarwa kanmu faɗin matsayin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kada kamar yadda muke sabarwa kanmu faɗin falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kada a Mu ɗauka kaman faɗin falalan iyalan gidan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya keɓanta da wata ta'ifa. Ina fatan mun fahimta. Wannan wajibi ne. حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس وذكر الحديث قال: ونحر النبي صلى الله عليه وسلم سبع بدن قياما وضحى بالمدينة كبشين أملحين أقرنين. مختصرة. نعم. Wato wannan hadisin ga yanan an ruwaice shi da isnadin shi daga Ayub, daga Abu Qilaba, daga Anas mu'an'anan. Watan Ayub ibn Ubaid ya ruwaice shi da an'ana, amma akwai wani riwayan ko ga can yawwa na Shu'ba za mu karanta a baya. A afwan, wani ce Ayub, ina nufin to shikenan dai hadisin Yunus nake so in ce, to Ibnu Ubaid, to Ayub ne wannan, afwan. An Abi Qilaba an Anas wa dhakara al hadith qala: wa nahara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam saɓa budnin qiyaman. Wata manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya soke budin guda bakwai a tsaye, wato suna tsaye ya soke su. Kamar na biyadi haka yake, naharar nabi sallallahu alaihi wasallam biyadihi saɓa budnin qiyaman, watan ya soke da hannunsa sallallahu alaihi wasallama mai maɗaukaki a raƙuma guda bakwai suna tsaye. Wato shine watan sawaf ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya gaya mana ko, wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru ismallahi 'alayha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha 'ala ma hadakum wa bashshiril muhsinin. Saɓa budnin qiyaman, watan ya yanka ya soke sallallahu alaihi wasallama guda bakwai a tsaye. Wa dhaha bil madinati kabshaini amlahaini aqranaini. A Madina kuma wajen layya yayi layya da raguna guda biyu masu haɗin launi, shigan launin baƙi da fari, a kuma masu ƙaho, watan miƙaƙƙen ƙaho. Wannan ya haifar da saɓani tsakanin malaman Malikiya da sauran mazahib a cikin abin da yake mafifici wajen layya da hadaya. A wajen hadaya babu saɓani, Imamu Malik ya yi aiki da zahirin hadisin nan. So a wajen hadaya babu saɓani duka cewa yi da raƙumi ya fi yi da sanuwa, yi da sanuwa ya fi yi da rago, haka gwargwadon girman abin hadaya ɗin gwargwadon fifikonsa, matuƙan ba musharaka za a yi cikin jini ba. To a wajen layya, to a nan sai aka yi saɓani. Imamu Malik sai ya ɗauki zahirin wannan hadisin, saboda haka sai ya ce ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da shi shine mafifici. Da haka yin layya da rago shine mafifici. Bayan nan saboda da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sauran mazahib kuma sai suka ɗauki wancan hadisin na zuwan sallan Juma'a. Man iktasala fi sa'atil ula ko thumma atal masjida faka annama qarraba badanatan, wa man iktasala fi sa'ati thaniya faka wa man ata wa atal masjida faka annama qarraba baqaratan. Haka kaga hadisin ya rarraba, wanda ya fi wanda ya zo a sa'a ta farko shine farkon Muntasafun nahar kenan ko farkon lokacin zawali, lahaza ta farko bayan zawali a kauli mafi rinjaye. Wasu sun yi lissafin sa'at ɗin tun daga duha, wasu kuma sun yi lissafin su daga daidai zawal. To wanda da ya zo a lokaci na farko, da sawa'un sa'atul yawm ne ko sa'atul nahar, to kaman ya yi layya ko ya kaddamar wa Allah da raƙumi. Da saboda haka sai suka ce to kaga kaddamar da raƙumi fi jami'il ahwal shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita. Amma shi Imam Malik ya duba aikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya fifitar da shi. Shi ma wannan kasan magana ne a cikin waton abin kaddamarwa tsakanin fi'il da qaul, waton tsakanin aiki da faɗi. Kabshaini amlahaini akranain. To babu naharil ibli muqayyadatan, watan babin soke raƙuma ana masu ɗaure ƙafanta na gaba na hagu, wato a ɗaga shi a ɗaure shi sannan a soke raƙumin. Cikin wato dai sauƙaƙawa ne gare ta, kada ya zama ana soke, tunda in an riga an ɗaura wannan an ƙayyade wannan ƙafan ba za ta iya motsi ba, za ta iya tafiya ba. To kar ya zama wato cikin dai sauƙaƙawa ne gare ta. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا يزيد بن زريع عن يونس عن زياد بن جبير قال رأيت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أتى على رجل قد أناخ بدنته ينحرها قال ابعثها قياما مقيدة سنة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وقال شعبة أن يونس أخبرني زياد. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Ziyad ibn Jubair. Ziyad ibn Jubair a wato nan ne waje na biyu da ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Dama gaba ɗaya al-Imam Bukhari ya ambace shi sau biyu, ya kawo hadisin sau biyu ne kawai. Ya ce na ga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara masu, ya zo ya sami wani mutum a ya dukar da raƙumarsa, wato ya kwantar da ita, ya dukar da ita, zai soke ta, tana kwance irin tana tsugune ɗin nan. Mun sani a ita raƙumi nahar ɗinta ake, sanuwa kuma za a iya duka biyu, amma dai zabah shine mafifici. Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ce mashi ib'atha qiyaman, ya ce ka miƙar da su, wato ko da ita ko da su. A ƙiyaman ɗin shine zai sa a ce su ba ɗaya ba, saboda ƙiyaman wato suna tsaye kenan. To amma kuma za a iya cewa ƙiyaman ɗin ya zama kamar tamyizi ne, wato tana halin kasancewan a tsaye ko qa'imatan. A muqayyadatan, a tana wato mai kana mai ɗaure, kamar yadda muka ce wannan kafan nata na gaba na hagu. Sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san shi dai Sayyidina Abdullahi ibn Umar yanda yake da wato matukan tsantseni wajen bibiyan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to haka zai aikata, babu canji ko menene. Musamman kamar yadda aka ce ga nan ya gabata, khudhu anni manasikakum, ku ɗauki manasik ɗinku na hajji daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shu'ba ibn al-Hajjaj ya ce daga Yunus, watan ya tasrihin sama, Yunus ya tasrihin sama a riwayansa daga Ziyad. Babu naharil budni qa'imatan. A.
Yunus shine Ibn Ubaid, shi kuma Ayub as-Sakhtiyani, an san su ne duka. Wa qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma sawafa qiyaman. Wato naharul budni qa'ima, watan ana soke ita raƙuma ne tana halin tsayuwa, ba a kwance ba. To shine ya ƙara kawo maka wannan maganar Sayyidina Abdullahi Ibn Umar mu'allaqan. Yace Ibn Umar, Allah ya ƙara masu yarda, ya ce yin haka shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yanda ya gabata a hadisin da aka gabatar. Yace wa qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma sawaf, wato Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yace sawaf, watan na cikin ayan a fazkuru smallahi alaiha sawaf ɗin, yace yana nufin kiyaman, watan suna tsaye. Sawaf daga saffa, safa, safatin, sawafin, suna tsaye a jere haka ko da yake an karanta kuma sawafina, sawafina, shi ma dai duk yana nufin suna tsayen ne. Ga can as-safinatul jiyad ko. حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة أربعا، والعصر بذي الحليفة ركعتين، فبات بها، فلما أصبح ركب راحلته فجعل يهلل ويسبح، فلما علا على البيداء لبى بهما جميعا، فلما دخل مكة أمرهم أن يحلوا، ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بيده سبع بدن قياما، وضحى بالمدينة كبشين أملحين أقرنين. Kaga wannan ga an kawo shi ba muktasaran din ba kenan. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Sayyidina Anas ibn Malik, yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallan azhar a Madina raka'a huɗu, yayi sallan la'asar a Dhul Hulaifa raka'a biyu. A fabata biha, falamma asbaha rakiba rahilatahu, sai ya kwana a Dhul Hulaifa, da gari ya waye sai ya hau abin hawansa, fa ja'ala yuhallilu wa yusabbihu, ya ci gaba da tahlili da tasbihi. Falamma ala alal baida, wato lokacin da ya hau baida, wato baida waje ne, amma ainihin baida abin da ake nufi kawai buɗaɗɗen waje wanda yake ba tsakiyar duwatsu hawa da kwari ba, ko inda yake wuri mai faɗi, ƙasa da take ta tafi miƙaƙƙiya. To amma a nan baida ɗin waje ne a bayan Zulhulaifa, wata mantika ne bayan Zulhulaifa, amma ita ma baida ɗin ne. Labba bihima jami'an, wato yayi talbiya da tasbihi, ya haɗa su duka gaba ɗaya. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tafiya, kamar yadda ya zo a wani hadisin na Khaibara, idan aka hau amatan ma dai a tafiyan sallallahu alaihi wasallama, idan aka hau sama sai ya tasbihi, in aka shiga kwari sai ya takbiri ko. To abin da yake nufi lamma ala alal baida, watan da ya zo baida sai ya haɗa tasbihin da talbiyan gaba ɗayansu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falamma dakhala makkata amarahum an yahillu, wato da suka shiga Makka sai ya masu umarni bayan sun yi umra, ya masu umarni su yi tahallul daga umransu, watan su mai da hajjin su tamattu'i, kamar da yadda muka sani, mun ma dai karanta wannan hadisin a baya shi ma. Wa nahara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi yadihi saɓa budnin qiyaman, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya soke raƙuma bakwai da hannunsa suna tsaye. Wa dhaha bil madinati kabshaini amlahaini akranaini, a Madina wajen layya yayi layya da raguna amlahaini akranaini. A nan wannan hadisin Akwai maganganu, domin wasu riwayoyinsa sun nuna manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi daga Zulhulaifa ne bayan sallan azahar. To malamai sun haɗa hadisan guda biyu cewan zai yi ya tashi daga Zulhulaifa inda aka ɗauki ihrami da asuba, amma bai bar mantikan Zulhulaifa ba sai bayan azahar. Saboda haka inda ya yi sallan azahar a cikin mantikan Zulhulaifa ne, iyakan Zulhulaifa da Baida. Saboda haka a nan da ya sallan azahar ya hau abin hawa, shine ya haɗa talbiya da tasbihi gaba ɗaya a daidai nan, shine alal baida ɗin, yana kallon baida, watan an iso baida lokacin da ya sallan azahar, amma a cikin mantikan Zulhulaifa. Wallahu a'lam. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة أربعا، والعصر بذي الحليفة ركعتين. وعن أيوب عن رجل عن أنس رضي الله تعالى عنه: ثم بات حتى أصبح فصلى الصبح، ثم ركب راحلته حتى إذا استوت به البيداء أهل بعمرة وحجة. Wani hadisin ga yana daga Musaddad, daga Ismail, daga Ayub, daga Abu Qilaba, daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallan azhar a Madina raka'a huɗu, yayi la'asar a Dhul-Hulaifa raka'a biyu. Sai ya ƙara kawo hadisin wa an Ayuba an rajulin an Anasin. A ƙa'ida kaga wannan hadisin akwai mubham kenan a cikinsa, ba akan sharaɗin al-Imam al-Bukhari bane kenan. An Ayuba an rajulin ko an Anasin, saboda an yi ibhamin rajulin ɗin, kuma rajulin ɗin ba shakka ba sahabi bane. Anas yana cikin ƙananan sahabbai, saboda haka duk wanda ya ruwaya daga wajensa ba sahabi bane. To kuma gashi Ayub bai ambace shi ba. Wane ne wannan wanda Ayub ma bai da riwaya daga sahabbai? Saboda haka wane ne wannan wanda ya ambata ɗin? To amma akwai isnadin wannan hadisin dai har yanzu wasu malamai sun ce shine dai Abu Qilaba ɗin, wasu kuma suka ce a'a, Hammad ibn Salama ne, saboda Hammad ibn Salama bai cika sharaɗin al-Imam al-Bukhari ba, shi yasa sai aka ce an rajulin, tunda dama dai hadisin kaman kawai an kawo shi mutaba'a ne, amma dama dai ga hadisin can an riga an gabatar da shi ko. To Hammad ibn Salama baya cikin sharaɗin Bukhari, shi yasa ba inda Bukhari ya ambace shi a cikin sahihinsa sai waje ɗaya, shi ma ba a babin riwaya daga gare shi ba, a cikin mutaba'a. To wannan ma dai kaman hakan ne, wallahu alam. Wasu kuma suka ce a'a dai shi Abu Kilaban ne dai. Kuma ba ta hatta asbaha fa salla, watan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana har sai da ya wayi gari a nan Zulhulaifa kenan. Fa salla subha, sai yayi sallan asuba, thumma rakiba rahilatahu, sannan ya hau a bar hawansa, hatta stawat bihi albaida'a, har ta daidaita a baida, a halla bi umratin wa hajjatin, watan sai ihlali da kirani kenan, hajjin kiran. A babun la yu'tal jazzaru min alhadyi shay'a. Wannan babin yana magana akan ba a baiwa mai yanka mahauci komai daga naman hadaya. Wato abin da ake nufi da ba a bashi komai, ba a bashi komai a matsayin ladansa. Idan ya zama shi ma yana cikin mabukata wanda suka cancanci a basu, to ba laifi a basu. Naman hadaya kamar yadda ku sani a ibada ce, tunda ibada ce da aka riga aka ƙarrabar da ita ga Allah, tunda na Allah ne, to mutum ba zai amfana in ba ci kaɗai ba. Shi ma cin wato ba duka ne, akwai waɗanda za a iya ci, akwai wanda ba za a ci ba.
Ko a wajen malaman Malikiya guda huɗu ba za a ci ba. Jaza'u said, dama dai wannan ijma'an ne, ba za ka ci ba. Ko a sannan nuskul adha, nuskul adha, wato abin da kaman ga ya can wa tumul hajja wal umrata lillahi, ko fa in usittum famastaysara min al hadi. A menene famastaysara min al hadi? Faman a'a wala tahliqu rusakum hatta yablugha al hadiyu mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila hajji famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أصيتم فما استيسر من الهدي ولا تهلكوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله ولا تهلكوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه. To wannan fidiyan wannan azadin shi ma idan mutum ya zama ya yanka shi ma bai halatta ya ci ba, bai halatta ya ci komai a ciki ba. Haka a nazrul fuqara, wato abin da mutum ya nazir, ya bakace cewa zai ciyar da mabukata ne, zai ciyar da mabukata ne, ya yi nazar ga talakawa, ga mabukata, to ba zai yi ya ci wani abu daga ciki ba. Amma bambancin nazrul fuqara da waɗannan biyun da suka gabata, shi wancan in ya ci to sai ya sake. Jaza'u said, idan mutum ya ci naman to sai ya sake yanka wata dabbar. Haka nuskul aza, idan mutum ya ci naman sai ya sake. Amma nazrul fuqara in ya ci to abin da ya cin kadai zai bayar, zai biya daidai abin da ya ci. In ya yi fefesun kan ragon misali ya ci, to kan zai bayar, zai ba wani fakiri, ba sai ya sake yankan gaba ɗaya ba. Na huɗu kuma shine dabban hadayan da aka koro daga miƙati ko aka saya a hanya aka koro, sai ya zama ya sami ya kasa isa, ciwo ya kama shi, an yanka shi saboda ya sami atsab, ba zai kai ba. To shi ma wannan bai halatta ka ci ba. Shi kuma wannan an hana a ci ne saboda saddu zari'a, saboda kawai kada mutum ya koro dabba buƙata ya kama shi, ya riga ya ce hadaya ne, ka buƙata ya kama shi kawai yanka ya ce zai ci. Shi yasa in muka tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na mutumin da ya gan shi yana hawa, yana korawa kai, yana cewa ya hau, saboda a ka'ida in ka riga ka koro to kowane abu na wannan abin ya riga zama na Allah, ba ka da. Malamai suka ce ko nonon sama, nonon ta misali in mace ce, to bai halarta ka ɗiba ka sha ba. In ka riga ka koro don Allah, ya riga ya zama na Allah. In har ba ma so ka dinga bari nonon na taruwa, in kana da yadda zaka hana taruwan nashi yafi. Idan kuma har ya taru an ɗiba, to kai ba za ka sha ba, na Allah ne. Saboda haka zaka bai wa fuqara da muhtajun. A shi yasa wannan mutumin ya ƙi hawa, saboda ba a hawa ma sai idan da buƙata ta darura. Ina fatan mun fahimta. To ma a tsofa fi tariqi shi ma idan har aka yanka to mutum ba zai ci ba, ba zai ci ba, saboda dan ya tabbata cewa ba ya yanka don son ransa ba ne, kuma shi ma dole sai ya sake biyan wani. To don haka dai naman abin hadaya ba a kuma mai da shi kasuwa, ba a koma kasuwanci ne mai shi, don haka ba za ka biya ladan wani haƙƙi daga shi ba. Amma kamar yadda muka ce, in mai yankan ya zama mabukaci ne, in ka bashi a matsayin mabukaci ba a matsayin sashi, kuma abin da yasa ba a so a bashi kar ya zama dalili na rage, na sauke sashin kuɗin. Ina fata mun fahimta. Idan misali cajin shi ₦10,000 ne, to amma in ya ga gashi ka zo ka bashi kafa, ka bashi ka kila sai ya ce to ka ba da 8,000, ko ba haka ba, sai ya maka ɗan sauƙi. Saboda to kaga wannan ma ya zama wata shubuha da za ta iya sawa dalilin sa a ce an rage abin da yake haƙƙi. To shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana a baiwa jazzar daga cikin naman hada, sai dai a biya shi kuɗinsa cikakke.
حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان هو الثوري فعلا قال أخبرني ابن أبي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن علي رضي الله تعالى عنه قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم فقمت على البدن فأمرني فقسمت لهومها ثم أمرني فقسمت جلالها وجلودها. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aike ni. Na tsaya wajen yanka raƙumansa da ya hadayansu wannan guda 100 sallallahu alaihi wasallam. Fa amarani fa qasamtu luhumaha, ya mun umurni in raba naman su gaba ɗayansu, ya rabar da naman sallallahu alaihi wa sallam. Thumma amarani fa qasamtu jilalaha, yace jilal ɗin ma wannan shimfiɗan bayan su da aka yi musu ɗin na bayan raƙuman su ma duk araba, wajuludaha da fatun ma duk araba, wato komai da komai nasu arabar tunda na Allah ne. Nan wajen akwai maudu'i muhimmi da nake so in faɗi wallahi. Ban san, amma ban son karatun ya tsaya, ina son mu ɗan ƙara. Wato daga cikin abin da al'ummanmu suke son muke buƙatar mu ƙara koya, saƙafar sadaka. Saƙafar sadaka. Ina yawan feeling cewan daga cikin abin da ya sa ƙa'idan sadaka yana ɗauke azaba, yana ɗauke fushin Allah. Ko da yake ba muna sadakan yanda ya wajaba ba ne, ana dai ɗan kamantawa, amma daga cikin abin da yake hana ɗan kaɗan ɗin da ake yi ya yi tasirin da ya wajaba ya yi, uslubin da muke bayarwa. Uslubin da muke bayarwa. Wato, in kana da yanda za ka yi, karka ka girmama wanda za ka bashi, ka girmama shi, karka bar haifar masa da zilla da wulaƙanta da ƙasƙanta a lokacin da za ka bashi. To yana da kyau ka bayar tare da girmamawa. Malamai suna cewa daga cikin abin da yasa ake hadaya a yanka dabbobi da yawa, yana cikin abin da yake sauke fushin Allah subhanahu wata'ala, kuma yana rage wato fitintunu a bayan ƙasa. To amma har shi akwai adab na bayarwa ɗin, ya kamata mu lizimci wannan adab ɗin. A ƙa'ida asali ana raba ma faƙiran garin Makka ne, faƙiran garin Makka, saboda su suna nan sun tsayar da kansu kawai a cikin hidiman alhazai, ba su da abinci isasshe, ba su da gonaki, ba su da inni askantu min zurriyati biyadin ghairi zi zar'in ko inda baitikal muharram. To amma yanzu mutanen Makka sun riga sun wadatu, saboda haka babu laifi in an yanka a haram a ɗauka a kai shi kuma sauran wurare, saboda sharaɗi dai thumma mahilluha ila albaitil atiq. To amma kuma ba sharaɗi ne sai an raba a nan ba, za a ɗauka a kai sauran ƙasashen duniya, a gyara shi a kai ko ina a duniya. Ko da yake ba duka ne ma dole mahilluha ila albaitil atiq ba, banda a kafaran a adha, ba dole shi sai a albaitul atiq ba. Wal asra bidil farakatin. Okay. Faqasamtu jilalaha wa juludaha. Sai na raba wato shimfiɗinsu da fatunsu. Mun yi bayanin dai daga cikin hikiman raba shimfiɗin. Sufyan tahwilul isnad. Wa haddathani Abdul Karim, Sufyan ɗin dai shine har yanzu al-Thawri. Wa haddathani Abdul Karim an Mujahid an Abdurrahman ibn Abi Layla an Ali radiyallahu ta'ala anhu qala amarani an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an aquma ala al-budni wa la u'tiya alaiha shay'an fi jizaratiha. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi mun umarni in tsaya akan raƙuman layyan da za a yi hadayansa sallallahu alaihi wa sallam, Sannan kuma kada in ba da komai a cikin namanta a matsayin ladan mai yanka. Kamar yadda muka sani a wancan lokacin al'ada ne tun wancan lokacin kai da kafa da fata ana ba mahauci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da wannan al'adan da Larabawa suke yi a cikin ƙurban ɗinsu. Babun yutusaddaqu bi juludil hadiyi. Wato wannan babin yana magana akan ana sadaka da fatun hadaya, ana ba da sadakansu. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن جريج قال أخبرني الحسن بن مسلم وعبد الكريم الجزري أن مجاهدا أخبرهما أن عبد الرحمن ابن أبي ليلى أخبره أن عليا رضي الله عنه تعالى عنه أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يقوم على بدنه وأن يقسم بدنه كلها لحومها وجلودها وجلالها ولا يعطي في جزارتها شيئا. Wato dai wannan hadisin kaman hadisin da ya gabata ne. A kawai dai bambancin isnadi ne. Sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya mishi umarni ya tsaya a wajen abin hadayansa sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya raba duka, kada ya bar komai, da naman da fatun da jilal ɗin shimfiɗun da aka yi masu duka a raba. Wala yu'tiya fi jizaratiha shay'a, kuma kada ya bada komai daga cikinta a matsayin lada ga mayanka, wato ga mahauta. Babun yutusaddaqu bi jilalil butni. Wato julud su a wancan lokacin suna amfani da shi ne ba irin mu ba yanzu da yunwa ya sa julud ɗin ya zama abinci. Julud ɗin ana amfani da shi ne don sauran bukatu da ake a yi takalma, a yi tufafin sawa da sauran dai abubuwa, shimfiɗu da sauransu. Amma mu yanzu abin tausayi har gari ya gari, har tsallaken teku ake zuwa ana sayo fatu, ana zuwa ana jiƙawa ana ci fatun dabbobi. Abin tausayi ne. Sai zama ya taƙaita sana'o'inmu, ya taƙaita mu cikin sana'o'i, fatun da za a iya amfani da su don wasu abubuwa an koma su ake ci. Ko da yanzu ma shi kanshi cin shi ma ai sai mai hali. Wallahi sai mai hali yanzu halin da ake ciki. Tunda yanzu mutane sun koma irin su tafasa. Yanzu jiya na karanta wani takrir cewa cin abinci a Najeriya ya ragu da wajen 49 cikin 100. Cin abincin al'umma ya ragu da 49 cikin 100. Kuma wannan bayyananne ne. Duk mutumin da ya ce maka cefanen da yake yi shekara 5 da suka wuce ko shekara 4 da suka wuce shi yake yi yanzu. Yanda ake cin abinci a gidansa shekara 4 da suka wuce shi ake ci, haka ake ci yanzu. To babban attajiri ne. Ƙasaitaccen attajiri ne. Ko ba haka ba? Jiya ake faɗa min an aika a sayo kaji. Kajin da aka saba saye naira 3,000, 4,000, 3,000, 2,500 aka aika kasuwa a siyo. Aka samu kowace ɗaya aƙalla 11,000, 12,000, 13,000. Kaza ba? In za ka sai guda 10 sai ka sai fiye da 100,000. Kaza ba? Kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gyara mana. Akwai ban tsoro sosai halin da al'umma take ciki.
Kuma wannan yake ƙara tilastawa. Kuma a wannan yanayin ne wasu yanzu suka yanzu yanda sana'an hoarding ya zama sana'a, ihtikar. Mutane yanzu su je su sai hatsi su zo su ɓoye, suna jira ya tsada su sai. Wai fa a wannan yanayin da kai kanka kana cikin azaba, amma kai kanka kake ƙara wa kanka da al'ummanka ɗan abin da ake da shi ɗin wanda ya ragu. Ƙasashen ƙetare, tun da kuɗinmu ya lalace, suna shigowa su saya abin da muke da shi. Kuɗinsu su yana da ƙarfi, mu namu ya rushe. Saboda haka duk abin da suka saya a nan mai daraja ne, wato a arha suka same shi. Sannan kuma kai ma kuma har yanzu ɗan wanda ake da shi, bayan me ake cewa 'yan ta'adda, bandits, sun hana noma a gonaki, tsada na kayan da ake buƙata don noman an hana, azzalumai sun zo, ɗan abin da gwamnati take bayarwa na ɗan taimako ɗan kaɗan ɗin shi ma sun hana isan shi. Kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce ne ko sati 2 da suka wuce ko, ɗan kaɗan ɗin da gwamnati take yi wa al'umma shi ma kuma an zo an karkatar da shi. Shi yasa na tsaya ne ta wannan magana, saboda tashin hankalin yana da yawa, yana da yawa. A ce ɗan takin kuma da za a bashi a sayo mara kyau, bayan an sayo mara kyan sannan shi ma mara kyan abin da aka ce a bashi a ƙi bashi wannan nisban da aka yi umarni a ba da. Wasu irin al'umma ce mu. Sannan kuma a ƙarshe mu koma mu zauna muna cewa shugabanni sun lalace ko ƙasa ta lalace, alhali mu ne muka lalace. Kowannen mu ya zama azzalumi, dama kawai yake jira in tsakanin shi da zalunci dama ta iso hannunsa kawai. To wace irin al'umma ce wannan? Wace irin al'umma ce wannan? Allah ya gyara mana. Wata an ce Allah ya gyara mana, Allah ya ba mu ikon gyarawa ake nufi. Yanzu ihtikar ya zama sana'a sosai sosai sosai. Mutane da yawa kawai sun koma sun ma daina noma, sai dai lokacin a irin wannan lokacin kawai su je su ta sayan hatsi suna ɓoyewa. Yanzu duk hatsi tun yanzu, tun kafin yanzu ma ya riga ya ƙare a kasuwannin masu nomawa su saida. Ko da yake ma an ce yanzu abin ma tun kafin ma a girbe ma ake sayewa mafi yawan gonakin. A saye a ji a ɓoye, ana jira ya ƙara tsada a saida. Muna ta azabtar da kanmu da kawunanmu. Su kuma waɗannan duka dalilai ne da suke saukar da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya kare mu. Da haka yan uwa, yanzu daga cikin mafi girman ibada ciyarwa. Daga cikin mafi girman ibada da za ka yi wa Allah, ka ciyar da mai buƙata. Mun ga dai yanda wato inda za ka ce ka duba, manzo Allah ma ya ce shine addinin ma gaba ɗaya, shine imani. Ko? An tambaye shi menene musulunci, ya ce kawai tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kawai ka ciyar da abinci. Ko ga yanan wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. A ciyarwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba ƙaramin abu ba ne. Ciyarwa, saboda haka yan uwa, duk wanda yake da hali yayi ƙoƙari ko yaya ko yaya ya zama kana da mutum ɗaya ko biyu ko uku da kake taimakawa wajen ciyarwa. Da ban sani ba ko har yanzu ana yi da a unguwanni, ko da yanzu ma abincin ma ina ma ake girkin kullum. Ai girkin ai yanzu in ma kai lissafi gawayin ma da ake girki da shi wanda yake shekara kuɗinsa a shekara 3 yanzu ya linka wannan kuɗin sau 4 ko sau 5. Gawayin ma da za a yi girkin. Shi yanzu ɗaura girki kanshi alaman rufin asiri ne. Ɗaura girki kanshi a ce mutum a gidan shi ga nan an shiga an ga an ɗaura girki. La ilaha illallah. Darura min daruratil hayat. Wallahi alamar rufin asiri ne. Kamar yadda na dinga faɗi, girki 3 a rana, girki a ce za a ɗaura abinci sau 3, a kunna wuta a kashe, a kunna a kashe, a kunna a kashe sau 3 a rana, to sai masu hali yanzu, sai masu arziki. Sai masu arziki. Kana zuwa garuruwanmu, duk wanda ka sani za a ga yanzu In dai ba bai da lafiya bane yana kumburan ciwo, to za ga ya koma rabin shi ko 2/3sa da ka sani. Wallahi, wallahi, duk wanda ka sani in ka gan shi sai ya ga ya saɓi. So haka muna da aiki a matsayinmu na al'umma, muna da aiki ta'awun. Kuma wato shi yasa daga cikin wato in ka ce manyan hulul da in aka yi za a magance matsala, to wannan maganar da muka yi na majalisar unguwa, ka san wato akwai wasu abubuwa da kamar ana cewa bakin zare ko bakin zare, wanda in aka same su aka kyautata amfani da su za su warware da dama daga cikin matsalolin al'umma. To wannan majalisar unguwa ɗin, amma fa ta zama nagartattun mutane ne a ciki, ta zama nagartattun mutane ne a ciki, ba masu son kai ba, ba wanda su ma kansu suka sani ba. To matukan za a zama kowace unguwa ta tsara kanta, ta samar da jagoranci da majalisa. Shi yasa kamar yadda na ce, in Allah yadda nan da sati ɗaya ko biyu za mu gayyaci mutane su zo su koya mana ya ake kafawa. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, yana da muhimmanci, zai taimake mu wajen magance da dama daga matsalolinmu. Idan ba haka ba, muna ji muna gani ba abin da zai yiwu, ba abin da zai yiwu. Shi yasa za a ga in ma gwamnatin ne misali ta bayar da abu, a zo ana raba mutane shinkafa buhu ɗaya, a raba mutum uku, huɗu, biyar ko fiye da haka. Indomie ana fasa kwali, ba indomie mai sunan shi spaghetti, ana buɗe kwali ana zaro ɗaiɗaikunsa ana raba ma mutane waya matsayin tallafi. Duka wannan rashin tsararriyar al'umma ne. Inda al'umma za ta tsara kanta, to da abubuwa da yawa irin waɗannan za su zama. Kuma kamar yadda muka sani, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam farkon abin da ya a Madina shine tsara al'ummar Madina din. Bayan ya haɗa su ƴan uwanta ɗaiɗaiku, sannan kuma ya zo ya tsara zamantakewan garin, wanda malamai suke cewa shine farkon tsarin zamantakewa da aka yi a tarihin ɗan adam, ko akalla dai shine mafi daɗewa wanda aka sani. Mutanen Athena sun yi irin nasu, amma dai wanda aka fi sani tsari na zamantakewa na zaman lafiya, mutanen Athena duka addinin su ɗaya ne, amma wannan mabambantan addinai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya haɗa su, ya tsara zamantakewan su. Gaskiya muna buƙatan wannan, muna buƙatan wannan. A babun yutusaddaqu bi jilalil budni. To shi ma dai jilal kamar yadda muka sani ana sadaka da shi, shi ma in aka riga aka zo da shi za a yi sadaka da shi. Kamar yadda muka ce daga cikin hikiman wasun su za su zo ba su da komai sai wannan ihramin na jikinsu, wani kuma kila ya zo da kayan sun ɓace bayan ihramin da ya ibadan da shi, yana buƙatan ya ɗan yi canji. Saboda haka in ya sami wannan jilal ɗin zai amfani da shi, ya in ya fita daga ihrami ya sami abin da zai ɗan yafa. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سيف بن أبي سليمان قال سمعت مجاهدا يقول حدثني ابن أبي ليلى أن عليا رضي الله تعالى عنه حدثه قال أهدى النبي صلى الله عليه وسلم 100 بدنة فأمرني بلحومها فقسمتها ثم أمرني بجلالها ثم بجلودها فقسمتها. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hadaya na badana guda 100. Ya yi mun umarni da naman gaba ɗaya na raba, sannan ya yi mun umarni da jilal ɗin a ƙarshen fiɗin da ake sawa a saman su da julud ɗinsu duka su ma na rabawa mabukata. Alhamdulillah za mu tsaya haka nan. Kafin tambayoyi an ce in yi kira akan yawmul kiswa. Kamar yadda muka saba, wato a kowace shekara muna shekaru da yawa tun kafin ma wannan ya ma girmi Kafilatul Mahabba wannan aikin, amma yanzu dai da aka haifi Kafilatul Mahabba ne take ta karɓa tana yi. Ana da tsarin lokacin sanyi a tanaji tufafi a rabawa mabukata. Kuma abin da muka fi sha'awa shine al'umma su ba da tufafin daga tufafinsu. Daga tufafinsu. Ko da yake yawancin aka ce mutane daga tufafin sai ga tufafin da wasu suke bayarwan ba ma za su iya baduwa ba, bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma dai in 'yan Abuja ne, musamman 'yan Zonfo, in aka ce su bayar daga tufafinsu to kana sa ran za ka ga masu nagarta tufafin da za a bayar. To don Allah A lokaci yayi ana rabarwa a watan Disamba ne. Galiban akan ɗauki tufafin daga Abuja a raba a wasu garuruwa. Ana rabarwa da yawa, dubbai, alhamdulillah. Kuma ana ya ƙoƙari ya zama an masu, an tsara su a nagarce, ba wai kawai a ɗauki tsummokara ana raba ma mutane ba. A in ma misali tana buƙatan ɗan gyara za a gyara, in tana buƙatan wanki da guga za a wanke, a goge, a sa a leda, ta zama dai ta zama da wata sura la'iƙa. Sannan a je wajen waɗanda ake zaton sun fi buƙata. Yawanci an fi buƙatan kayan sanyi, amma ba sharaɗi ba ne. Wasu sukan ba da diloli na suwaitu da kayan sanyi, domin yanzu haka wasu garuruwanmu a sanyin ya riga ya fara tsanani. To ko mun san ba sai an yi bayanin halin da dama suke ciki ba na rashi. To a wannan yanayin muna roƙon mutane su ɗan rage tufafin da muke da su, sun mana yawa a haƙiƙa, sun mana yawa. Wani yana da kayan da zai shekara ma bai sa wani ba. To inda hali dai don Allah a duba a ciki a tara, akwai tsarin da ake bi su za a nemi su Malam Mustapha, amma na san dai masu zama a gidana suna cikin waɗanda ake kawowa, wanda suke tarawa, wato cikin wuraren da ake haɗawa na nan Abuja akwai nan gidana na cikin masallaci. So duk wanda zai kawo in ya basu za su miƙa wa waɗanda suka kamata. Ana haɗawa a gyara, sannan kuma a ci gaba da rabawa daga watan Disamba. A yanzu waɗanda suke ƙoƙarin wannan aikin su ne Qafilatul Mahabba a sassan su daban-daban na faɗin ƙasa. Suna da ranar da suke kira Yawmul Kiswa, wato ranar tufatarwa. To wannan shine a barnamaj ɗin da za a yi a watan Disamba mai zuwa in Allah ya yarda. Saura ma 'yan kwanaki kaɗan ne. Allah ya bada iko. Ba wani wanda bai da rigan da zai iya bayar. Kowa yana da abin da zai bayar. Kar kuma ka ce sai tsohuwa wacce ta zama tsumma. Da Allah ka bayar irin yadda kake so Allah ya baka. Ka bayar daga abin da kake so kai ma Allah ya baka irin yadda ka bada. Allah ya iya mana. Allah ya karba. Ba laifi bane kuma ka ɗinka sababbi ko ka sai, kaman akwai ɗan uwa da atamfofi ma yake saye da yawa ya bayar da sababbin ƙyallaye. Shi ma abin da ake so ne, abin da aka fi so ma kenan. Ko in zaka bayar kai ma ka bada sabo, shi ma talaka ɗin almajirin ya yi shi'uri da izza ya sanya sabo. Allah ya taimake. Amma baka da sabon ba kuma zaka iya bada wanda kake da shi. Allah ya iya mana. Amma ba a bada kuɗi, ba a bada kuɗi, ana dai bada tufafin ne. In ma kuɗi kake da shi zaka bayar da Allah ka siyo kyallen ne ka kawo, ka siyo tufafin ka kawo. Wannan ranan kiswa ne, tufafi ake bayarwa, ya fi taimako ga wanda za su raba ɗin. Kar a je a sa su cikin garari su ma su rasa yadda za su yi. Allah ya iya mana.
Assalamu alaikum.
An riga ka.
Na, ɗaran Allah.
To game da yawmul.